Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da yau, barkanmu da sake saduwa tare da ku a daidai wannan lokaci. A yau za mu yi maganganu akan wannan manyan manyan mutane da kuke gani kamar haka. Wato Ahmad Tinubu da kuma Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, bugu da ƙari da kuma Adam A. Zango, wanda wasu maganganu ne wanda suke yawo musamman ma dangane da jam'iyya ko takara ko kuma siyasa da za mu ce a yanzu, inda wasu masoyan Adam A. Zango suke cewa bai kamata a ce ya nuna wanda yake so a faɗin Najeriya ba, bai kamata a ce ya ƙi zaɓar Kwankwaso ba, kuma Kwankwaso ne ya ɗaure musu gindin yin fim a faɗin jihar Kano, da haka bai kamata a ce A. Zango ya juya mishi baya ba. Inda masoyan Adam A. Zango da maƙiyansa suke ta cece kuce a kan hakan. Sai dai a yanzu za mu warware muku zare da abawa da kuma dalilin da isa bai ɗauki Kwankwaso a tafiyar siyasar yanzu ba. Sai dai kafin nan bari mu zagaya ɓangaren tallalukanmu, amma dan Allah dan Annabi, dukkanin wani wanda ya san ba ɗaya daga cikin abubuwan da za mu faɗa yake so ba, dan Allah dan Annabi kar ya ɗauki nambar mu ko kuma ya kira mu ta WhatsApp, ma'ana ya bibiye mu ta WhatsApp ko kuma ya kira mu kai tsaye. So ina waɗanda suke yawan kiran mu a waya domin suna so za mu buɗe musu sabon YouTube channel domin YouTube ɗinsu, ma'ana domin harkokinsu su bunƙasa, su shiga inda ya kamata a ce su shiga, kamar sababbin mawaƙa waɗanda suke so waƙoƙinsu su yi suna kuma su shiga duniya, duniya ta san su kuma su ma su zama celebrities a faɗin duniya. Sannan bugu da ƙari, ina waɗanda suke bidiyoyi na comedy ko kuma fina-finai waɗanda suke so za su dinga ɗorawa a YouTube channel domin su ma su zama su yi suna kuma su zama celebrities, su ma su shiga duniya, duniya ta san su. Sannan ina waɗanda suke bidiyoyi na nishaɗi ko kuma bidiyoyi akan business ɗinku, ma'ana business ɗin da kake yi, domin ku dinga ɗorawa a YouTube channel domin kuma ku yi suna kuma duniya ta san ku, duniya ta san abubuwan da kuke yi. Ku sani cewa ga mai buƙata zai iya ɗaukar lambar mu ya kira mu kai tsaye ko kuma ya bibiye mu ta WhatsApp. Sannan bugu da ƙari, ina waɗanda da suke amfani da YouTube ɗin wanda har yanzu suna amfani da shi, sai dai YouTube ɗin nasu sun kasa gane kanshi, sun kasa gane gindin shi, ma'ana dai a taƙaice ya samu matsala, ma'ana dai bayi musu gudu ko kuma sun shiga inda bai dace ba ko kuma dai wani abu makamancin haka. Ku sani cewa ku kanku za ku iya bibiyan mu ta WhatsApp ko kuma ku kira mu kai tsaye. Sannan bugu da ƙari, ina waɗanda suke so za su siyi YouTube ɗin da aka tara subscribers a cikinsa ko kuma wanda aka buɗe shi ma aka fara biya. Ku kanku ba mu bar ku a baya ba, za ku iya ɗaukar lambar mu ku kira mu kai tsaye ko kuma ku bibiye mu ta WhatsApp. Ina waɗanda suke so za a tallata musu hajojinsu kamar 'yan kasuwa ko ma'aikatan hannu. Ku sani cewa yi muku talla hakan ne zai baiwa kayayyakinku dama da zai sa su shiga duniya. Ba wai iya inda kuke ba ko ba wai iya ƙasar da kuke ba. Ku sani cewa dole sai an tallata kayanku, an faɗi ingancinsu da darajarsu. Hakan ne zai baiwa kayayyakinku dama da zai shiga duniya kuma duniya ta dama da ku, kuma ku kanku kayayyakinku su shiga inda kuke so su shiga, kasuwancinku ya bunƙasa, ya haɓaka, a samu ci gaba a rayuwa. Sannan bugu da ƙari, ina waƴanda suke da baiwa da kuma ilimin maganin gargajiya da na zamani, bugu da ƙari har ma waƴanda suke harkar ruƙiyya da kuma malanta, ma'ana har ba da laƙunƙuna na zamani har ma na da ɗin. Ku sani cewa ga mai buƙata zai iya ɗaukar nambar mu ya kira mu kai tsaye ko kuma ya bibiye mu ta WhatsApp domin mu tallata mishi hajojin shi. Ba mu tsaya a nan ba, ina waƴanda suke so za a yi musu waƙa kamar waƙar siyasa ko kuma waƙar sarauta wanda za a waƙe mishi wani sarki ko wata sarauniya ko kuma gimbiya ko kuma yarima, ko kuma wanda yake so za a yi mishi waƙa ta aure, wato waƙar gidan biki kenan, ko kuma wanda yake so za a waƙe mishi wani babba ko wata babba, ko kuma wanda yake so za a yi mishi waƙa ta soyayya. Ku sani cewa har ma wanda yake so za a yi mishi waƙa akan business ɗin shi, ku sani cewa za ku iya ɗaukar nambar mu ku kira mu kai tsaye ko kuma ku bibiye mu ta WhatsApp. Bari mu dawo ainihin abin da ya ajiye mu dangane da waɗannan mutane ko kuma ce dangane da maganganun da muke yi akan masoyan Adam A. Zango da kuma maƙiyan Adam A. Zango da suke ta maganganu a kan shi. Maganganu ne waɗanda wasu za mu iya cewa ya dace a yi su, wasu kuma za mu iya cewa bai dace a yi ba, musamman ma Dangane da a yanzu 'yanci na rayuwa da aka samu, kuma dangane da ci gaba na rayuwa da aka samu, kowane ɗan adam yana da damar da zai yi dukkanin abin da yake so in dai bai saɓawa addinin Musulunci ba, kuma in dai bai saɓawa abubuwan da ya tanadi ɓangaren al'adunmu ba. Mutane da yawa suna yawan maganganu akan Adam A. Zango, inda suke cewa ko kaɗan bai kamata a ce ya guji Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya ɗauki Tinubu ba, tunda shi Tinubu a kudu yake kuma Rabi'u Musa Kwankwaso a arewa yake. Kuma bugu da ƙari, Rabi'u Musa Kwankwaso shi ne ya ɗauki ɗawainiyar harkar fina-finansu, inda ya sha gwagwarmaya kuma ya sha wahalhalu ta ɓangarorika daban-daban har sai da ya ga ɓangaren masana'antar shirya fina-finai ta ci gaba. Kuma a mulkin da ya Kwankwaso, a wannan mulki ne Adam A. Zango ya fi samun ci gaba kuma ya samu dukkanin ɗaukakar da yake fama da ita a yanzu. Amma sai dai wani iko na Allah, a yanzu ya guje shi, inda ya ɗauko mutumin da yake kudu ba yanzu ba. Akwai dalilin da ya sa Adam A. Zango ya yi haka. Masana'antar shirya fina-finai sun raba ta ne kusan kaso huɗu, inda suka ce kowane ɓangare ya je ya yi ɓangarensa, wasu su yi Kwankwaso, wasu su yi Peter Obi, wasu su yi Tinubu, wasu kuma su yi Atiku. Ba komai ne ya sa suka yi hakan ba sai don gudun matsala, domin kar su zo su ɗunguma su yi mutum ɗaya ya zo ya faɗi su ma su kife, domin idan har suka zaɓi wanda ba shi ya ci ba, ba zai yi musu abin da suke so ba. Wannan dalili ne ya sa suka rarraba tafiyarsu kuma suka.